Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku saurari rahotannin daga waɗannan ƙasashen. Duba da irin yadda a yanzu haka za ku ji yadda ƙungiyar AES take so ta kawo wani ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin yadda ƙungiyar AES za ta kawo wani sauyi a ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A dangane da yadda mai sauraro za ka ji wani rahotanni a dangane da yanayin ƙungiyar AES. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasashen suna so su ji irin ci gaban da wannan ƙungiya ta AES za ta kawo a ƙasashen a cikin wannan sabuwar shekarar da muka shiga. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka, idan ba za ka manta ba, sun ƙosa akan a fara amfani da sababbin kuɗin AES a ƙasashen guda uku. Wanda idan ba za ka manta ba, a yanzu haka ka san cewa ƙasashen za su daina amfani da kuɗin sefa su dawo amfani da kuɗin AES. Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, lamarin yake ta canzuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Musoma da wannan labari marar daɗi na rishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar. Allah ya yi ma abokin aikinmu Bashir Rabo rasuwa a jiya da daddare. Mai ɗaukan hoto a nan Télé Sahel, inda aka yi zana'izarsa a yau da rana. Abokan aiki da 'yan uwa da amnan arziki suka raka shi har zuwa gidan shi da gaskiya. Da sunan illahirin ma'aikatan RTN, a sahun gaba babban darakta Alhaji Abdullahi Kulibali, muna miƙa ta'aziyar mu zuwa ga iyalan mamacin Bashir Rabo da 'yan uwansa. Ga yaban da abokan aikinsa da amannan arziki suka yi mashi.
Mun ji daɗin rayuwa da shi sosai. Har zuwa jiya da lokaci ya kai, Allah ya amshe shi gare mu. To muna cikin jimamin rishin shi, sannan muna mai fata Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamtashe shi, Allah ya sa can ta mishi namu.
Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya cika mu da imani. Amin summa amin. Sai mu sa jihar Tawa, inda mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adun Musa ya shirya wata babbar haɗuwa ta gabatar da sallah alƙunutu don Allah ya kare Nijar. Abdurrahman Isaka da Muhammadu Agumu sun aiko mana da wannan rahoton.
Kamar yadda kuke gani, tururuwar al'umma musulmi ne wanda sun ka hada da maza da mata, yara da maiya, malamai, magada annabawa, hukumomi na bariki da na gargajiya. Akwai gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye sun ka hito kwansu da kwalkwata daga sassa daban-daban tamkar tsinciya maɗan guda a hilin nan na fahimta juna Cewa da Tribune Official nan Tawa, inda an kai sallah alkunutu domin Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar nan tamu ta Nijar daga shirin makiya, ya ba mu zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa. Allah ya kare martaba CNSP da ƙasashen AES baki ɗaya. A lokacin da ya ɗau magana, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya ji daɗi ƙwarai kuma ya isar da saƙon gaisuwan magabata na ƙoli, a kan gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, inda sun kace a ci gaba da yawaita addu'a. Kun san yadda ƙasarmu take ciki. Bayan nan sai mun ka saurari mai martaba sarkin Tawa Alhaji Muhammadu Musa da shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa, ga abin da suke cewa.
Yau duk abin da a alheri gare mu cikin zukatanmu mu jama'a musulmi, masana masu iko, mu ƙara gode ma Allah da ni'imar da Allah ya yi mana. Idan mun ka gode ma Allah, wallahi Allah ƙara mana gashi. Wannan kyauta da Allah ya mana, jama'a musulmi duka ya kamata su gode da ita. In sun gode, Allah mai kowa mai komai zai ba mu nasara cikin irin abubuwan da muke.
Abin da muke so duk jama'a kowa shi gane ba mu da wata ƙasa ne ba Nijar. Kenan duk da muke ya kamata mu haɗa hankalin mu duka tare, a yi dangantaka zalla, a yi zama mai yawa. Abin da muke fata kwanciyar hankali, babban takobin shi ne Qur'ani. Lallai muna nan tsaye har yau saboda wannan karatu da sabta da addu'o'i da muke yi da al'ummu da muke gani, su sun cece mu, su sun sa har yau ga muna muna fitowa mu kai inda muke so mu kai mu. Saboda shi muna roƙo ga sarakin gargajiya da malamai ko da wani lokaci a cikin muna game da addu'a ƙasar da ta zama lafiya.
Daga nasu wajen malamai magada annabawa ɗaya bayan ɗaya sun ɗauki magana. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya sun amshi wannan kiran na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, za su ci gaba da sallar alƙunuta da addu'o'i na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaga martabar CNSP. Allah ya sabko muna alheri da rahama cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
Daga jihar Tawa sai mu isa a jihar Damagaran, inda gwamnan jihar Damagaran Kanar Isufu Labo mai barin gado ya jagoranci ƙaddamar da soma wata gayya ta wayar da kan al'umma, musamman ma matasa, a nan makarantar CAS Zango. Ƙarin bayani daga Hadiza Yakubu da Lawal Usaini.
Ita dai wannan sabga da aka yi ta a harabar makaranta ta CS Zangu ta nan Damagaram ta haɗa dokacin dukkan masu kula da maganar ilimi, kama tun daga hukumomi na bariki da na gargajiya, malamai, limammai, ƙungiyoyi na matasa da na 'yan makaranta. Ma'anar wannan shine ƙaddamarsu da soma gayya ta wayar da kan al'umma bisa kan yaƙi da shaye-shaye da dai sauransu, musamman ma matasa a cikin makarantun boko. Wanda ƙungiyar nan ta JEDEV a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ahmadu Rufa'i Shofa da kuma haɗin gwiwa na ƙungiyar nan ta 'yan makaranta ta ƙasa da ake kira da ita USN, tare da samun tallafi daga Haute Autorité à la Consolidation de la Paix HACP.
Saboda wannan maudu'i da muka ɗauka na Ville de Zinder ya samu tushe a lokacin da muka ce za mu yi takarda mu aika ma Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, kuma suka ba mu wannan tallafi muka zo za mu yi wannan aiki. Abu na biyu da muke so mutane su gane a nan shine hakumominmu na koli, musamman babban jagora na ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, mutum ne wanda ya jajirce, ya yi tsaye tsayin daka. In kun lura a cikin aikin da yake yi, yana kokowa matashi ya zama wani abu a ko'ina, kuma ba dare ba rana. Saboda haka suka ba wannan ƙungiyar take ba da tallafi a zo a muku wannan waye kan da ake yi.
A lokacin da yake ƙaddamar da wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Colonel Isufu Labo ya yi amfani da wannan dama don jinjina ma wa'innan ƙungiyoyi JDF da kuma wato ƙungiya ta ɗalibai game da fafutukar da suke.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa a yanzu haka fatanka shi ne wannan ƙungiya ta ci gaba da kawo ci gaba a ƙasashen, sakamakon yadda mutane da yawa suke yabawa ƙasar a dangane da lamarin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin shi ne ci gaba wanda a yanzu haka mutane da yawa suke fata kuma suke buri, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa in dai har a yanzu an samu ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to dole ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso tana da sa hannu a ciki, domin kuwa su ne ƙasashe waɗanda suke taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a kodayaushe ta samu ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun haɗe kansu, kuma wannan haɗin kan da suka yi zai haifar musu da alkhairi a ƙasashensu. Ga shi kuma yanzu haka alkhairin yake haifar musu a ƙasashensu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.